To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya kuma sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. Kamar yadda kowa ya sani, yau a jihar Kaduna an gabatar da shari'an Zakzaky kamar yadda kowa ya sani, kuma kowa ya ga abin da ya biyo baya na batun maganan shi Zakzakin. Kuma mutane ba zan ce mutane ba wai sun sha'afa ba ne ko kuma sun manta abin da ya faru a Zaria na rikicin Ibrahim Zakzaky. To, na farko dai jama'a, abin da ya kamata ku sani, rikicin Zakzaky da gwamnati ba rikici ne na abin da ya shafi aƙida ba. Ba rikici ne wanda ya shafi aƙida ba. Sannan ba rikici ne bare mu ce wai mas'ala ce ta aƙida ya sa aka kama Zakzaky ba. A'a, matsalar Zakzaky matsala ce da take tsakanin shi da gwamnati, kuma gwamnatin ta ga ta mishi hukunci daidai da yadda take ganin ya dace da shi. Saboda haka sannan mu kuma a ɓangaren mu Ahlus sunna wanda suke kishin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da shi kanshi Annabin sallallahu alaihi wasallama, mu kuma muna ganin wata dama ce da mu ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗauka mataki da kanmu wajen ganin mun hukunta duk wani mai zagin sahabbai. Mu ga cewa to mu kuma a tamu fahimtar da kuma tamu wato godiyan ga Allah shine gwamnati ta yi mana maganinsa ta fuskan kama shi, tunda su manufarsu daban, mu ko manufanmu daban. Su manufansu ya take dokokinsu daga cikin dokokin da suka tsara. Mu ko manufanmu babu dokar da ta wuce a zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu take dokan da ya wuce a taɓa alfarman manzon Allah ta fuskan zagin sahabbansa. Sannan wannan na ɗaya kenan ko. Abu na gaba, duk wani ɗan shi'a da yake ganin cewa mu abokan gabansu ne, mu ba ma ƙin mutum ta fuskan a matsayinka na wani kowaye kai, in ba aƙidan mu ɗaya ba ko kuma mun bambanta. A'a, duk abin da kaga muna faɗa da shi akai, muna faɗa ne akan abin da kake aikatawa, ba wai akan karan kanka ƙiyayyar ba. Haka mu ba mu da wata ƙiyayya personally tsakaninmu da Zakzaky sama da abin da ya shafi abin da yake yi ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ne ya ga daman kama shi ta hannun hanya, kuma ko ba komai an hukunta shi daidai da sans, an hukunta shi daidai gwargwado. Domin mutumin da zai ɗauki shekaru irin wannan, kuma ga abin da aka masa na jirin rauni, duk da kasancewar shi zagin sahabi ba daidai yake da zagin manzo Allah ba. Saboda haka a abin da ya faru na kama shi da aka yi, ka ko da ma a musulunci ne, ba wai hukuncin kisa ne fa akan shi ba saboda zagin sahabbai, hukunci ne ta bulala ko ɗauri. To kuma kaga ashe ɗaurin da aka masa ya dace da hukuncin da ya cancance shi a matsayin shi na mi da'awan zagin sahabbai. Sannan ku da kuke murna, ba murna za ku yi ba, tausaya mishi ya kamata ku yi. Sannan mu ma muna tausaya muku, da wanda suke mana gatse da wanda suke mana abubuwa cewa wai an saki Zakzaky. Wannan ba damuwan ba ne, da a sake shi da kar a sake shi, sunna dai ba za ta daina tafiya ba. Ko da yake nan bai iya kashe sunnan ba, da ya tafi sunnar tana nan, kuma wallahi dawowan shi ba za ta sa sunnar ta razana ba. To sai dai ni abin da nake faɗi, mu ƴan uwa Ahlus sunna, musamman Ahlus sunna wanda suke ɗaliban ilimi ire-ire na, da malamanmu da manyan malamanmu, aiki fa ya same mu. Aikin da ya same mu shine yanzu ya wajaba mu tashi mu karantar da al'umma sunna tsantsa da kuma tarihin sahabban nan, ta yadda mutanen nan da suke ganin abin da ake ma Zakzaky suna ganin cewa abin da aka masa A'a, an mishi ne saboda kan gaskiyar da yake kai, alhali ba akan gaskiya yake ba. Shi yasa kaga yana daga cikin hatsari, in ba dolen dole ba ta kai mutum ya wuce hurumin da ake magana, ba a amfani da ƙarfi wajen dakatar da aƙidar mutum. Hujja kawai, kowanne ya zauna a masallacin shi ko inda yake karantar, hujjanka da kake da shi ta fashe ka, mu ma mu karantar. Kai da kake da hankali ka zauna ka zaɓi abin da yake daidai ka wuce da shi. Shi yasa ko lokacin Malam Abubakar Gumi yana raye, Allah ya ji kansa, da muka taso mun sha jin labari cewa a lokacin da gwamnatin da ta gabata, lokacin shi Malam Abubakar Gumi yana nan, gwamnatin kuma a lokacin suna tare da Malam Abubakar Gumi, ai sun neman goyon bayan Malam Abubakar Gumi din domin a yi maganin Zakzaky. Malam Abubakar Gumi ya ce kar a yi haka, a bari ya faɗa mu faɗa, mutane su tantance. Da haka ba a maganin aƙida da ƙarfin gwamnati, sai in mutum ya wuce babin da ake iya amfani da ƙarfi, kamar yadda Abdul Jabbar ya yi. Kun ga babin da ya kai babi ne na batun maganar rashin hujja, babi ne na cin zarafi da cin mutunci da sauransu. To kaga wannan shine. Amma in baka duba shi Zakzaky a ƙasar nan, ai ba mu taɓa kira cewa a kama shi ba, mu taɓa kira cewa ai kaza ba. Abin da muke kira kawai shine a tashi, in ya isa ya zo ya kare abin da yake kai, mu mu kare abin da muke kai na kare sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ko yanzu da aka sako shi, mu ƙofa a buɗe yake, duka kowa ya je ya baza hajar shi, ya ci gaba da karantarwan shi, mu kuma mu ci gaba da yi. Kai ɗin ka zaɓi abin da kake gani ya maka. Amma mu ba ma wani bakin ciki ko wani abu, mu ko ba komai yanzu dai mun san an hukunta shi, kuma mu wallahi mun ji daɗi a ranmu. Dama ai ba manufar mu ba ne wai ya je ta zama abadan abidi, abadan abada, har abada. A'a, ai ana hukunta mutum daidai da abin da ya aikata. Kuma ni na tabbata ko ba mu leƙa zuciyar Zakzaky na gani ba ko mabiyansa, na tabbata wannan harguwar da mabiyan nasa suka jefa shi ciki har ya sa ya faɗa wannan, yanzu ba zai yadda su sake zuwa su zuga shi yayi irin abin nan da zai faɗa cikin abin da ake magana a kai ba. Haka mu ba ruwanmu, sakin shi da gwamnati ta yi wannan tsakaninta ne da shi, ba tsakaninta ne da mu ba. Sakin shi da ta yi tsakaninta ne da shi. Mu tsakaninmu da shi da mu matsala ce ta aƙida. Kuma kowa ya je ya karantar da abin da zai karantar, gaskiya za ta yi halinta. Kuma wallahi yadda su Khomeini suka mutu ba su ga bayan sunna ba, na rantse da Allah, ku je ku karanta yadda aka yi mana abin da suka yi a Iraki da waye-waye, da irin juyin mulkin da suka yi ta yi da waye-waye, da kashe ahalus sunna da aka yi ta yi, da malaman sunna, da zuwa da ƙona littafan ahalus sunna, da komai da komai, bai sa sunna ta mutu ba har yau. Kuma ka je duk abin nan da kuke ta faman tutiya, Allah ba abin da zai fishe ku ta murna, dan ba abin da za ku iya tabuka kuma yanzu dan an riga an kare garkuwar da'awar taku har abada. Zarki Zakzaky ba zai dawo yadda yake kamar da ba, da'awarsa ba za ta dawo da kita yadda take kamar da ba. Mu kuma sauran mu a ƴan uwa ba wato ainihin ahlus sunna da sauran malamai, aiki ya same mu. Mutanen nan da aka je aka yaudare su, aka ɗora su cikin harka ta cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, aiki ya samu kowane malami ya tashi ya karantar. Malaman da suke ƙoƙarin karantarwan wasu Allah ya karɓi ransu, kamar irin su Malam Albani Allah ya ji kansa, da su Malam Ja'far Allah ya ji kansu. Mu da muka rage yanzu aiki ya same mu, social media, masallatai, kafin mutanen nan su ci gaba da yin ƙarfi suna zuwa suna kawo mana matsaloli. Dan yanzu matsalolin sun kasu kashi-kashi a ƙasar nan. Wallahi sunna an taran ma sunna yanzu, yan bid'a sun taru, yan shi'a sun taru, yan waye-waye sun taru, wai duk ahlu sunna ne ake so a yi magani. To da yardan Allah ba za ku taɓa iya gamawa da mu ba. Kuma da yardan Allah karantarwa yanzu muka fara, amma yanzu nan karatu muka gama, kuma za mu ɗora. Muna gama wannan littafin wallahi wani za mu ɗora in Allah ya yarda. Daga nan har lokacin da Allah zai ɗauki numfashin mu na ƙarshe ba za mu daina karantar da sunna ba. Kuma mu ba ruwanmu, ba mu ce gwamnati ta kama shi ba. Wannan rigima ne ba tsakanin shi da mu ba, tsakanin shi ne da gwamnati. Ba wanda ya taɓa kira ci a kama shi, a bar shi ya je wannan rigimar da ya taro da gwamnati ya yi ta. So ita ma kuma gwamnatin ba ta kama shi da wato ainihin niyyan cewa wai yana zagin sahabbai ba ne. Cikin wannan tuhume-tuhumen babu ko ɗaya ciki, babu ko ɗaya ciki. Wannan shine abin da ya kamata jama'a su fahimta.
Mu dai kawai mun an yi amfani da wannan dama ne an faranta mana rai. To Allah ya samu dace. To saboda haka anan zan tsaya da jawabi na, ba wani jawabi daman dogo zan yi ba. Mutane su tara zuwa gobe insha Allah, in akwai sauran bayani za mu kuma dawo mu yi, kamar yadda kuka ga a yau ne abubuwan suka wannan, kuma za mu ci gaba da jira mu ga wani yunkuri za a zo a yi. Mu kuma muna nan da karatuttuka in Allah ya yarda ta daƙile duk wanda ya taso da wani abubuwa. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Wala ai saƙon yayi ko?
Alhamdulillah.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.